بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna yammacin Juma'a 18 ga watan Sha'ban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 6 ga watan biyu shekara ta 2026. Wannan kuma in Allah ya ƙaddashi ne ƙasar na 237 cikin jiragen karatuka da ake gabatarwa iyaye mata daga wannan makaranta ta mai albarka, makarantar Darul Hadithis Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith kamar kullum makaranta ce da Malam Albani assasa kadai dan da'awarsa. Muna roƙon Allah idan nufin malam ya gafarta masa, mu kuma Allah ka samu kare lafiya. Makon da ya gabata mun kwana a babu istihbabi ziyaratul quburi lirrijali wa ma yaquluhu zairu, babun da ya kantar da mu musabbancin cewa a ringa kai ziyara ga kabarbura, makabarta, a ringa kai ziyara makabarta, amma malam sai ce ga mazaji. Sannan kuma mun ji a makon da gaba cewa mata ma suna iya zuwa, amma an hana su yawan yawo zuwa makabarta ne, amma dan su je lokaci lokaci bayan lokaci babu laifi. Sannan babu ya kantar da mu in ka je ziyara makabarta me za ka faɗa, ko ban ci abun ko ya za ka faɗa, da wace kaba za ka fita. Kuma ya kantar da mu cewa ba roƙon mutanen kabari ake ba, su ake addu'a, domin su ne suke buƙata a wajenka, ba kai ne mai buƙata a wajensu ba. Allah sa mu dace. Yau za mu tashi babu karahati tamannil maut. Wannan babin zai bayani na karhanci ko haramci, shine karaha. Salaf sukan ce karaha suna nufin hurma, suna nufin haramci. Akan ce karaha kuma ana nufin karhanci din, abin ki. To mene tamannil maut? Haramci ko karhanci na burin mutuwa. Li durrin a bi sababi durrin nazala bihi, saboda wani rashin lafiya da ya sauka wa mutum. Bi sababi durrin, saboda wani ciwo ko rashin lafiya ko wata cutuwa ko wani talauci ko faɗuwa a zaɓe, ina fatan fahimta, ko wani abu dai durrin, abu mai cutarwa da ya sauka a jikin mutum, sai kuma yana burin ma ina ma da ya mutu, ce Allah ma ya ɗauki ran shi ya huta, shi gara ma ya mutu. To shi wannan ma ɗan sauƙi sauƙi ko ga wanda ya je sha fiya fiya ko kuma ya rataye kan shi gaba ɗaya. Kun ga ana samun irin wayannan mutanen. To wannan duk haramun ne, ka kashe kanka, ina fatan fahimta. To mai ɗan sauƙi sauƙin wanda shi ma haramun ne shine wanda yake burin mutuwa ɗin. Amma shi kam wanda ya ma kashe kanshi ya shiga uku ne, dan wuta zai wuce. Irin nau'in kisan da ya kanshi da shi za a ga mai azaba a cikin wutar jahannama. Idan ya sha fiya fiya ne ko ta sha fiya fiya ta mutu, to sai an ga kun kwaɗa mata fiya fiyan lahira, ba na duniya ba. In makura yake so, to sai a ta makure shi. In ko wuka ya cika kan, sai a bashi wuka ta cakawa a cikin lahi a wutar jahannama. Saboda wai shi matsalolin duniya ba ta mai da ke so, bai samu yadda yake so ba, sai ya ɗauki wannan mataki. To kuskure ne babba. To ko da baka ɗauki matakin kisa ba, sai mutum ya ɗauki mataki na me?
Na burin shi ina ma da ya mutu ya huta, shi mai amfanin wannan rayuwar ma. Lidurrin, saboda wata rashin lafiya, ko rashin lafiya ko wani abu mai cutarwa. Misali, mutum na da jarin kuɗi da yawa, sai Allah kawo karayar kasuwa, abinda zai iya sai kasa. Asa akwai ciwo na abin, abinda ka fi ƙarfin shi fi ƙarfinka. Allah ka raba, Allah ka tsare mu. To duk da haka, a matsayinka na musulmi ba za ka yi burin gara ka mutu ba. Jama'a, kuma mutu wani abun ko ka shiga za takarar zaɓe, ka kwaso ɗan jarinka da ka tara, aka yi sama aka fyaɗa ka da ƙasa ka faɗi, aka ce na ma da ka mutu, babu kyau. Sai ce wala ba'sa bihi, amma babu laifi da kai burin mutuwa ɗin, li khawfil fitnati fid din, saboda tsoron fitina a cikin addini. Sai kaga an tsinci kai wani hali na shubha, na ruɗani, ko kuma duniya tintin karo mutum saboda yaga zai shigalta da duniya, zai daina sallah, ko kuma ana nema sai an sa shi ƙungiyar asiri ta shan ƴan shan jini, ko ta ƴan luwaɗi, ko ta zina da mahaukata, ya ga dai fitintunu kawai, ko kuma za a hana shi sallah ma da sauransu. To irin wannan hali, idan ya burin mutuwa saboda tsira da mutuncin addininsa, to wannan shi babu laifi, bai ba haramun ba ne. Amma burin mutuwa saboda jarabawa Allah kuma, to haramun ne. Ai kun ga akwai bambanci, haka ne ko ba haka ba? Wancan don Allah ne kake so, shi ne don ka da addininka. Wannan kuma fushi ne da hukuncin Allah, da rashin yadda da hukuncin Allah. Don haka abubuwan guda biyu ne mabambanta. Burin mutuwa saboda tsira da addini, wannan ya halasta. Burin mutuwa saboda hutawa da jarabawa Allah, ta wannan bai halasta ba. Kuma banda hauka, wa ga maka ka mutu ka huta din? Eh, wa ga maka? Ai iya ka hauka kenan ma wallahi. An ga mutum ma wace ka sa kanka ma cikin bala'i, gara ma ka rayu ka ɗan ga yin sallah, kana istighfari, kuma baka ma sani, wataƙila ma damuwar taka ta kusa, Allah kusa yayi maka, baka sani ba. Miya gobe ne ko jibi, in jari ne karye maka, wataƙila nan saura sati da Allah ya maka da shi. Sai kuma kana cewa ya Allah, gara ma shi wallahi gare mutu. Ni da ban faɗa wannan kaina wannan abun ba. Kuma shi musulmi bai sani tasbihi guda ɗaya, subhanallah walhamdulillah, sallah ƙwara, in ka ganta a mizanin kar kiyama, ka san nauyin da take da shi kuwa? Da ka kanka burin mutuwa. Kuma duk yadda kike ɗin nan dai da kake, akwai wanda kafi. Duk yadda aka yi, sai ka ga da za ka kalla da kyau, sai ka kaɗar ma wani. Ina fatan fahimta. Idan cikin ku akwai da ta taɓa burin mutuwa, to ta janye, ta tuba ga Allah. Billahi lazi babban laifi ne, zubi ne babba ka dinga burin mutuwa. Kai ko da ma da tsoron fitina ga addini din ma, malamai suka ce idan ya zama shubha ta yawa, ilhadi ya yawa, ya halasta kai burin mutuwa. Amma in kai kana da wani amfani da kake musulmi, bai halatta kai burin mutuwa ba. Misali, yanzu ana wannan halin da ake ciki, wani ga shi waje kaza, amma misali wanda ke rayuwa America, ya ga an hana addini sakat, to amma kuma yana iya ba da amsoshi ga wasu abubuwa, ko ya rubuta, ko kuma wa'azi, ko kuma ya zama ƙarfafa ga sauran musulmi yan uwan shi, bai kamata ya burin mutuwa ba, saboda ba da kariya ga musulunci da addinin musulunci din kuma da musulmi yan uwansa. Ina fata kun fahimci wannan abun. Allah ka tsare mu. To kun ga jama'a, lalle muna bambanci da kafirai. Shi kafiri ba ruwan shi, dan abu kaɗan sai fara zargin Allah madaukakin sarki. Sai dan baki zauna da su ba, za ka suna da tuhuma ga Allah ma. God, why do you do that now? Eh? Nan da ka sai na magana da abokin shi, wai me yasa kake mana haka? Ni ba wannan magana mai ta da wahala ba. Muna wata kasuwa a wani gari a kudu ɗin nan, ran Laraba kasuwa take ci. Idan ta haɗu ta haɗu, za ka ji saɓo idan hadari ya taso. Wallahi wallahi, idan hadari ya taso, kasuwa ta an fara haɗuwa da safen nan, hadari ya taso, irin rana ta tsaga ana cinikin nan, sai su je su haɗa kuɗi su kai wani boka, wai da Allah ya tsaye da ruwan nan.
Arne malam kai, ai arne arne ne malam. Eh? Idan ko Allah ya kaddara ba a yi ruwan ba, to za su je suna godiya ga fada, ai ba ai boka yayi. Idan kuma Allah ya saukar da ruwan kuma fa, sai ga suna cewa which kan yayi rain bai zisa yayi rain. To me zaka ce shi Hausa? Ni ba ma san da za fasara da Hausa ba. Ina ba wato suna tuma Allah wannan wani irin me wani ruwa mara amfani ne wannan, ana cin kasuwa ka sako ruwa, eh? To akwai wanda ma yake cewa ya fasa addini ma gaba ɗaya tunda Allah ya saba mashi. Kuma za ka gane shi ne idan suka yi gobara, ka je ka ga bala'in da ke faruwa, sai mutum ya bi kayan shi cikin wuta ya mutu, su mutu tare. Kulwar kafin ka samu wanda ya shaƙe kan shi ya mutu a yankin musulmi, ka je can sai ka samu ninkin ba ninkin su. Wanda da mutum duniya ba ta ba sai je kashe kanshi. Saboda arne ne kawai. Babu tauhidi, babu tawakkali ga Allah. To musulmi an karantar da mu, an ɗora mu akan tauhidi da tawakkali ga Allah. Ba kwa ganin wannan mutumin da aka she mata da 'ya'ya guda bakwai? Gaskiya mutumin ni na jinjina mashi fa. Malam Haruna na Kano. Matarka ƙwara ɗaya gyal, ‘ya'yanka malam maza huɗu mata biyu, haka ne ko? Matan ma sun zama ‘yan mata fa. Eh, su ne manya. Wannan ai mutum sai ya mutuwa. Kawai an mai da kai zero. Ina fatan fahimta. Gaskiya musulmi abun a jinjina mai ne malam. Gaskiya in ba musulmi ba mai ɗauka wannan gwara masu. Eh? Musulmi kaɗai zai ɗaukan wannan mene? Wannan gwara masu. Wai idan shi kuma ya zo ya gani. Ya zauna aka jana'izar shi da su, aka tattaro su, aka masu wanka, aka jana'iza. Ya zauna yana ansan gaisuwa kuma. Eh? Ko? To ai mu ga zarewa ba. To ai mutane sun dame shi ne. To tilwa fa ko me ke cewa alhamdulillah. A kashe muka ai aka ringa alhamdulillah, ai sai musulmi. Billahi lazin arna da sai ya birgima ta faɗari. Birgima sai ta faɗari. Ya birgima na a taro shi nan, ya faɗa can a taro shi can. Amma mutumin nan hajja ce yake alhamdulillah. Haka Allah ya kaddara. Ya yarda da kaddara Allah. Ba ai wannan sabu. To musulmi kaɗai ke da wannan imani. Amma kafiri bai da wannan imani din. Allah dai samu dace. Allah kare mu da imani. Allah ka tsare mana imanin mu. To malam ya ce hadisan gashi wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu. Daga Abu Hurairah Allah ƙara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la tayamanna ahadukumul mauta, kada ɗayan ku ya sake burin mutuwa. Shine la yatamanna, tamanni shine buri. To la yatamanna ahadukumul mauta, kada ɗayan ku ya sake burin mutuwa. Imamu husinan, shi dai musulmi ɗan biyu ne, ko dai zama mutum ne mai kyautatawa, mai kula da addini da salloli da wajibai da aka ɗora masa. Fala allahu yazdad, mai wa kuma ya ƙara kyautatawan, sikelin shi na lahira ya ƙara nauyi. Wa imma musiyan, ko dai zama mai munanawa ne, mai mummunan aiki ne, yana saba wa Allah. Fala allahu yastatib, mai wa kuma ya tuba in ya samu tsawon rai. Da haka kowanne hali dai musulmi ne dai gare ya rayu da ya burin mutuwa. In yi rayun nan, imma mutumin kirki ne ya ƙara aikin kirki, imma mutum banza ne ya samu damar tuba. Za ka ɗauce to kada mutum burin mutuwa. Wannan hadisi muttafaqun alaihi wa hadha lafdul Bukhari. Wa fi riwayati li Muslimin an Abi Hurairah radiyallahu anhu, a wata riwaya ta Imam Muslim daga Abu Hurairah Allah ƙara masa yadda, an Rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, daga manzon Allah tsira da mincin Allah su tabbata a gare shi, kale ce, La yatamanna ahadukumul mauta, kada ɗayan ku yayi burin mutuwa, wala yad'u bihi, kada ya roƙi mutuwa din, shine kada ka addu'a da mutuwa, min qabli an ya'ti, kafin mutuwar ta zo masa. Innahu idza mata, domin ya sani fa dan adam idan ya mutu, in qata amalu, aikin shi ya yanke kenan. Wa innahu la yuzidu almu'mina umruhu illa khaira. In dai mutum mumini ne, rayuwarsa ba ta ƙara mai komai sai alkhairi. Shine la yuzidu almu'mina umruhu illa khair. Umur shine rayuwa, tsawon shekaru baya ƙara mumini komai sai alkhairi. Da haka kada mutum ya burin mutuwa. Da sanda ka mutu, aikinka ya tsaya kenan, bawan Allah. Baiwa Allah, sai ki mutu, aikin ki ya tsaya. Kina ta burin mutuwa, kina so aikin ki ya tsaya kenan? Allah samu dace. Wa an Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Anas, Allah ƙara masa dace, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya ce: la yatamanna yanna ahadukumul mauta, kada ɗayan ku yayi burin mutuwa, lidurrin asabahu, saboda wani cuta da ya same shi a nan duniya, saboda rashin lafiya mun faɗa, ko karewa arziki, ko kora a wajen aiki, ko wani abu makamancin haka. Fa in kan labudda fa'ilan, idan ya zama ba makawa sai yayi burin mutuwa din, shine fa'ilan, in ya zama ba makawa sai ya aikata haka din, fal yaqul, to ya ce: Allahumma ahini ma kanat hayatu khairan li, ya Allah ka rayar da ni matuƙar rayuwa ita ce mafi alkhairi a gare ni. Allahumma ahini ma kanat hayatu khairan li, ya Allah ka rayar da ni matuƙar rayuwa ita ce mafi alkhairi a gare ni. Wa tawaffani, Allah ka shiraina, idza kanat alwafatu khairan li, idan mutu ita ce mafi alkhairi a gare ni. To wannan kam ya halasta in zama ba makawa sai kai, amma ba ka baka ja baki ka shiru ka jira kaddara Allah. Amma ka kosa sai kai magana ko, to sai kai wani da ce: ya Allah, ka ci gaba da rayar da ni matuƙar rayuwa ita ce mafi alkhairi a gare ni. Ya Allah, ka an shi rayuwata idan an sara ita ce mafi alkhairi a gare ni. To wannan shine damar da aka baka. Amma mujarrad ka ce Allah ka kashe ni, Allah ka kashe ni in huta, to wannan ba daidai ba ne. Wa an Qais bin Abi Hazim qala dakhalna ala Khabbab bin Arati. Qais ibn Abi Hazim ya ce mun shiga wajen wani sahabi manzo Allah mai suna Al-Khabbab ibn al-Arat. Wani sahabi ne wanda suka zira ga cin wani suka musulunta da wuri, suka sha wahala a cikin addinin musulunci. An azabtar da shi har maikon jikin shi na kashe garwashin wuta da ake gasa shi da shi. Khabbab bin Arat, bayan shi sai da ya motsa ɗaya, ya moka ɗaya, ya motsa, ya motsa, kaman ɓawon bishiyar mangwaro. Ba kuma mangwaro ba, ba ɓawo ba ne kawai, nan ya moɗe, nan ya haɗe, nan gashi nan dai. Allah kyauta. Amma bai sa sun daina musulunci ba, ko ba haka ba? Amma yanzu mu ɗan wahala kaɗan sai ga mutum na nema ya ridda. Ɗan wahala kaɗan sai ga mutum na nema mene ya ridda, kamar ya to eh a nema ya riddan dai. Wahala kaɗan sai ga mutum shikenan sai ce ba zai je wajen malami, ko ba haka ba ne ba? Ba jimiri dan ababen nan. To ka ji musulmin farko, mun kanta da ku a nan cewa wasu jarabawa da Allah ya masa fa, hatta kai ana sa zarto na yanka katako, kun tuna a ringa gigara mutum akan shi sai a raba shi biyu. Mun kanta da ku, sai a ringa gigara mutum gigigib gigigib, ana cewa kai ridda, ka bar Allah, ka bar manzon Allah. Ya shiru, ya ce la ilaha illallah, ya faɗi sunan annabin nasa, a ci gaban ka sai a raba shi biyu, bai daina musulunci ba. Akwai matar da aka mun kanta da ku a nan ba, aka ce ko dai ta bar musulunci ko ta faɗa wuta da kanta ko kuma a jefa ta. Ta to tinkis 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 za ta faɗa wutar, sai ta ji ɗanta, sai ta tuna ɗan jaririnta a baya, sai ta ja baya kuma ta tsaya. Sauran ƴan uwanta musulmi da aka sa dole suna faɗa wutar, suna ta faɗa, sun yadda su mutu akan musuluncin su, asarar musuluncin su. Da ta tsaya za ta shine ɗanta sai yi magana a lokacin, ya ce ya umma, ce ya ke mamana, ikzifi, faɗa wutar nan, fa innaki alal haqq, kina kan gaskiya ne.
Uwa da ɗa kenan. Da za ta fasa saboda ɗan, sai ta tsinduma wutar. Ba kana tsinduma shi kenan wucewa aljanna za ka yi, amma jarabawa ce kawai akan mutum. Ina fatan fahimta. Wallahi mata kuna fama da wata matsala. Muna wa'azi ne saboda ku da kuke zuwa makaranta, ku ƴan sunna, ƴan salafiya, ku tsere wa shaidan a wannan wajen. Tsere wa shaidan. Ƴan ƙanƙanin matsala, ko da ke ba kuma maza suna fama da wannan matsalar. Sai kira mutum sai ya ce bari ya je wajen malam. Ba fa malam mai ko da Riyadus Salihin ko askari ko kuma abin nan ba. Wani tsinanne ne can bai iya ko alwala ba shi ba. Shi za a je wajen shi, shi ne zai kawo solution na matsala din. Ana zuwa sai ya ce to je ki za a gaya mashi. Sai ka ce kanin uban shi. Ko kuma je ki an gama. Ya ƙwace kwale maki yan kuɗin ki, ya tatike maki yan kuɗi. In ma bai nemi ya lalata maki mutunci ba. Ina fatan fahimta, ɗan ƙanƙanin abu sai sa mutane su radda su bar addinin su. To tunda annabi ya ce da wajen boka ya rasa addini, ai ko kaga ya tabbata. Wajen malam mai duba ya rasa addini, kaga ya tabbata kenan mutum ya rasa addini. Me ya ce zafi a duniyar nan? Mece ce duniya gaba ɗaya? Har da mutum zai wannan babban asara saboda wani abu na duniya gaba ɗaya. A kujera ce mutum ke nema, sai ya ji an girka shi. Ba na baku labari a nan ba? Kun tuna labarin? Mutum ne fa ahlus sunna fa sosai. Malam Albani ke ba mu labarin nan, kuma Albani ya ce ya ma san mutumin. Kuma ahlus sunna ne, amma da tsaya takarar siyasa. Takara. Ya takarar siyasa. Da ya je aka ce to za a girka shi ba, bokaye sun ce sai an mai girka, sai an mai girka. Aka zo girka kuma zai ɗauki ƙafafuwan shi ya sa a sama, kan shi na ƙasa, ana girka shi ɗin. Ba fa yayin ka za a girka ba fa. Wani abu ne su suke kamar wani tsaface-tsafacen sai a ɗan mutum ana haɗu a mashi. Aka ce in aka mai wannan ya ci zaɓe ya gama. Wai sai ce bari shi in yayi ya tuba. Cikin ku akwai masu wannan abu. Wai bari in yayi ya tuba. Kun san abin da ya faru? Ana girka shi, ana girka shi, asuba ta aka taɓa shi ya mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, ya ka asara kenan malam. La hawla wala quwwata illa billah. Allah ka tsare mana imanin mu. Dukkan ahlus sunna ka gina masallaci, kai wannan, kai wannan, kai wannan, ka mutu a wajen boka, kanka na ƙasa, kafa na sama, baka ci zaɓen ba kuma. To wannan me za a ce da shi kenan? Idan wannan ya wuce bawan bawan tsara gaba ɗaya. Shedan mugu ne, yakan ziga ka ya ce ai kai ka tuba, kin san babu kyau, amma ki murtsi ki shafa da ki toka ki ce ba in kin kiya tuba. Sharrin shedan kenan, ɗaya daga cikin sharrin shi kenan. Yau in ya maki ki tuba, gobe kika sai kika tuba din, jibi ka ce astaghfirullah ana la tuba, insha Allah ba zan ƙara ba. Jibi ma in kika wani yabon sai ki ce, sai ce to ran nawa kin tuba ba, yanzu ma ki za ki ƙara tuba. Ko mallam ya ce dama duk abin da kai wa Allah ka tuba Allah ya yafe maka. Haka shedan ke fitowa ga mutum, sai mutum ya je ya ƙara yi, to har sai ya kai ga mutum ya koma baya ganin girman zunubi, baya jin komai. Tun yana tubar har shedan sai ya mantar da shi tuban ma gaba ɗaya. Ƙarshe sai mutum kawai ya gani kawai bai jin tsoron duk wani zunubi. Shi sa zaka ga wata matar abin da za ta yi soja ba zai iya ba. Soja wanda aka yi training ya gudu tun daga GRA, tun daga bariki ya kewaya, shine hace ya kewaya abin nan, ya shiga daji surkuki da bindiga, wallahi ba zai iya ba abin da wata macen za ta yi. Na bushewar zuciya. Ai na jin kun sa mana a group nan ko na wata mata da ake fira ko an sa a Facebook, WhatsApp da ake yi. Da kanta ana fira kamar tana shan ruwa fa, tana fira tana faɗan irin miyagun laifukan da ta yi. Miyagun laifuka tana ta faɗa, ta ce to wa'annan dai kenan. Aka ce, ta ce ba fa ita kaɗai ba ce, duka dama mata suna yi, can ne dai suke wannan abubuwa ɗin. Amma wannan jahilcin ya yawa, wani alhakin fa malam sai ya bi ka, sai ya kama ka. Haka kada jarabawa ta sa kiki kafircewa Allah. Kada jarabawa ki abin nan, ko zama ku ji wani abu.
Jarabawa ɗayan abu guda biyu ne sai ka same su. Idan kai haƙuri, to za ta ɗaga maka daraja ka wajen Ubangiji, sannan za ta zama kafara ga laifukanka da zanubanka. Duk jarabawa haka take, sai Allah ya fi so maka da ita mene da mafi alkhairi a cikinta. Allah da shi kyauta. Haka Allah azurta mu da tuba. Duk abin da muka ba muke mu tuna mu tuba. To Khabbab bin Arata, Allah ƙara masa yarda, ya ga cikin waɗanda aka yi wa azaba akan Allah, amma wallahi ba su haƙura ba. Kuma kun san abin sha, a lokacin da zai ce kai shi ya kafirci Annabi Muhammad ɗin nan, to tafi za su mishi a ce zo ga shaguna, ga raƙuma, ga kaza, za a ta bashi abin arziki. To amma ya san da wannan abin da samu na lagwada a wajen kafaran Qurayshawa din, amma ya haƙura, ya daure wannan wahala din na bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Za mu ji ƙarshe mai biyo baya. Yanzu kai ma kaza an ga maka gado ma in kai ke kaza za ki samu kaza, ai duk wata za ki ga samun kuɗi kaza, ai za a samu kaza, ana yin kaza, ana kaza kaza, kuma kin sa ba daidai ba ne. Shi ma wata jarabawa ce, ita ma wata jarabawa ce, a bajar maka da duniya din a ga za ka yi. Kai ma haka kana ma'aikata aka ga maka duk wani abubuwa din. Lillah, mu tsoron Allah, Allah tsare mana imanin. Wallahi bacin duniya akwai lahira. Ƙarshen ta nan da shekara 100 kowa cikin mu nan ba za a samu kowa wata kila duka da muke nan wajen ba kowa. Ina fatan fahimta. To kuma shekara nawa za ka yi a kabari? Shekara nawa za ka yi a kabari ma? Shekara dubu nawa za ka yi? Can da ka kai sai halinka. Sai abu da kai, idan kin kulla alkhairi za ki gan shi, idan kin kulla sharri can ma za ki ci karo da shi. Ya rage naki. Ko ki kulla alkhairi ki yawaita shi, ko ki kulla sharri ki yawaita shi, ya rage naki ne. Amma ki san da ki tare da kayanki. Allah ka tsare mana imanin mu. Sai yake cewa mun je wajen Khabbab bin Arat na udu, mun je mu dubo shi. Shine ada ya udu iyada, shine dubiya da kasan Bahaushe na faɗa ɗin nan. Dubiya shine aji a gaida mara lafiya ko? Shine dubiya ko? Ta'aziya kuma fa gaisuwar mutuwa ko? Jaje fa in asara ya fato. Bahaushe diyar ba wa'annan abubuwan, akwai dubiya, akwai ta'aziya, akwai jaje, sai mai ne kuma barka ko in an samu karuwa kenan ko? To duk Bahaushe yana da wannan bambanci din. To ada shine dubiya. Mun je na uduhu, mun je mu dubo shi. Wa qad tawa sab'a kayyatin, a lokacin yayi lalas guda bakwai. Iktawa alkayyu shine lalas. Abinda ake lalas shine za a sa ƙarfe ya zafi, sai a samu wajen da ciwon yake, sai a sa, sai ga hayaki yake azana azana. To magani ne ciwo gaskiya. Akwai cututtukan da wannan kawai suke ji shine maganin. Ina fata ko mutum wani abu. To saboda ciwo an mai wannan kayya, wannan lalasa guda bakwai. Faqala sai ce inna ashabana alladhina salafu madaw, ya ce lalle abokanmu waɗanda suka gabata, salafu an ce salaf shine wanda ya gabata, madaw sun shuɗe. Mana yana cewa yanzu rayuwar da ya da zamanin sabai da yawa da yawa an tafi an tafi, yanzu gashi nan sai an bar shi. Walam tanqusumu dunya, duniya bata tauye su da komai ba, suna tsabakin jarabawa Allah in shiran su, irin su Mus'ab bin Umair. Sai ce wa inna asabna ma la najidu lahu mawdi'an illa turab. Mu kuma su Khabbab gashi mun samu duniyar da ba inda za mu kai ta sai dai mu ta gine-gine, illa turab, sai akan ƙasa. Ka sai fili kaza, ka sai gona kaza, ka gina estate a waje kaza, ka gina plaza waje kaza. Shi abin da ya rige mana kenan. Don ka ce za ka yi sadaka ma kusan kowa na da shi. An yi wannan lokacin a zamanin su Khabbab. To ku duba wahalar da ya sha a da zamanin manzon Allah. Ga dukiya za a ba shi kafin manzon Allah bai da ba, yadda gare ya mutu akai, da kuma Allah ya tsirtar da shi ga jarabawar, kuma ga shan shimfiɗa mai duniya din. Ashe ku daina yanke hukunci da mene da initial abubuwa da yadda kake ganin mutum a yanzu. Yau za ka ganin mutum cikin fatara da talauci, gobe zama shine kuma mai shi. Yau za ga mutum bai da mukami, gobe shine mai shi.
Mu daina yanke hukunci kai tsaye akan mutane, mu san me zai faru gobe ba. Kisa ka riƙe mutane da mutunci, ka mutunta su, ka girmama su, in dai ba mutum ne wulaƙanta kanshi ba. Yana ga cikin alamar girma da darajar kai shine darajar mutane. Yanzu kai dan Allah dan baka da wani abu, ko dan Allah baki mukami, ko ya baki miji mai abin hannu, shikenan sai kin ga wulaƙanta mutane ko har yayin ki masu anti, sai kin zo da gwargwaro da leshi mai tsada, sai a yi rawa sai to anti mene, a zo mu ji me aka shirya, wai a zo a same ta saboda sai mai kuɗi. To ba haka suke yi ba? Akwai masu yin haka ko? Ta ce to ai hajiya ta zo, to mu je mu ji menene ta zo da shi. Kun ba gama shirin abin ku ko? Sai ce ita tana ganin ba sai an yi kaza ba, banda kaza a canza kaza. Sai to shikenan abin da kika ce. Inna lillahi wa inna. Amma ana tsaya da naira ma, ana tsaya da naira kai. Allah shi kyauta. Na ba dan fahimta. To ai har yau dan kin girme, dan kin samu kuɗi, ke ce karama. Ya kamata su ga respect ɗin nan. Dan za su girma ki dan kina da kuɗi. To kake ɗauki wannan girman kanki sa kanki. Kin zo an ce kaza kaza, ba zuwa ke ce ki ta gani bari mu tsaya, bari mu zo wajen ku ci an ya aka to me aka shirya kaza da kaza. To ni ga na gudunmuwar ga naira miliyan 2 a je a abin nan. Amma ba ke zaki zo kina dictation ba, eh ayi kaza, kar ai kaza, saboda ke ke da kuɗin yi. Haka ma maza haka yi, amma mata in suka samu duniya sun fi ɗagawa, sun fi maza ɗagawa. Ko leshi ta ga ta zo da shi wanda wacce bata zo da shi ba, tana da atamar sai ta ganin wasu za ka kallo suke mata. Kai ba ma mai kallon mata irin mata. Eh mana, za ka tun da ƙasa har ƙasa sai an karanta takalmin da ta sa, zanin da ta sa, hijabin an goge ko ba a goge ba, sabo ne ko tsoho ne, mai komai. Kuma sai an yi hukunci akan wani abin, sai an yi gulma. Kiyaye. Allah kawo wanda gulma. To don haka Khabbab ibn Arat yake cewa to gashi zamani ya juya, mun samu dukiya, ba mu da za mu aje ta sai a ƙasa. Shine wa anna asabna ma la najid lahu mawdi'an illa turab. Gashi mun samu abin da na duniya ba inda za mu kai shi sai dai mu sa a ƙasa. Walaula anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam hana an nad'u bil maut. Khabbab ya ce ba dan annabi ya hana mu mu roƙi Allah mutuwa ba, wallahi la da'autu bihi, da na addu'a mutu. Kun ji ba? Yanzu shi duniya ce ma matsalar shi. Kun fahimta? Duniya ce take sa shi da sai burin ma ya mutu. Kai kuma yanzu duniya ce kake samu kana ganin cewa to mutuwar nan ma gaskiya ce? Allah shi kyauta. Sai ce summa atainahu marratan ukhra. Sannan wata ran muka ƙara zuwa dubo shi. Wa huwa yabni ha'idan lahu. Yana gina wata katanga tashi. Ga ma'aikata na an sa suna ta gina katanga. Fa qala, sai ce innal muslima, ya ce lalle musulmi, la yu'jaru fi kulli shay'in, ana bashi ladan komai. Duk abin da musulmi ke ana bashi lada idan ya sa niyyar neman lada a wajen abin. Wannan abin yana da kyau ku kula da shi. Akwai ibadun da muke ayyuka na neman lada, amma da yawan rashin niyya zai sa ba mu samu ladan ba. Kun ga hatta mazaje da aka ce su ci da gidansu su kawo kaza, idan ka so ce fa ne ka sa a ranka za ka yi wani biyayya ne ga Allah Maɗaukakin sarki, za ka sauke nauyi da ke kanka, to sai a baka ladan nan. Amma in al'ada ka ɗauki abin kawai shikenan, baka da lada. Ko dariya ka sa matarka ko kika sa mijinki, inda nufin neman lada saboda yardar Allah Maɗaukakin sarki, sai a baki lada a kai. Amma in ka ɗauka al'ada ne shikenan baka da komai. Ina fata kuma ci wannan abun. To ko sallah zaki da kika saba yau da gobe kika ce Allah zaki tsaya, to ki halarto da niyya a zuciya cewa kina yin ta dan neman lada kuma dan Allah shi kadai. Bayan kin san niyya wace sallah kike, to kuma ta zauna zuciya neman yarda Allah da neman lada kike a cikin sallah din. Shine babi na farko da muka fara a Riyadus Salihina, in za ku tuna. So da haka duk abin da za mu yi muna buƙatar mu sa aniyar neman lada a ciki. Sadaka zaki, ki halarto da niyya. Karatun Qur'an zaki, ki halarto da niyya cewa Allah kawai kike nema da wannan abu.
Almajiri ka kira, ki san cewa Allah ya ce ai sadaka, a kyautata, kina neman Allah ya biya ki. Ba wani tunanin wani abu. Za ki sha mamaki yadda zuciyarki za ta fari, ta haske. Ku jarraba ku gani. Allah sa mu dace. Yake cewa innal muslima la yu'jaru fi kulli shay'in yunfiquhu. Dan adam musulmi ana bashi lada a dukkan abin da zai ciyar, illa fi shay'in yaj'aluhu fi hadha turab. Sai wannan abin da zai sanya shi, sai abin da ya sanya a cikin wannan ƙasa, ma'ana gine-gine. To nan kan babu lada. Yanzu sai ke zo ka ce ka shekara ta zo ƙarshe, bari a yi renovating ɗin gida, a cire wannan kwana a sa jarad, wannan silin ɗin roba ne a cire a sa POP, a canza fenti, kujerun ɗaki a canza, wane ne wane ne, a bushe nan wajen a ƙara falo ya girma. Ladan me za ka samu? Eh, ba ladan komai a ciki. Ina fatan fahimci wannan abun. Yanzu wannan kawai kana wani abu ne, shi sa ga mutane so ya ga mutane suna wahala kansu akan harkokin ƙasa ɗin nan wanda babu ladan komai. Ka ga mutum yana ta kashe maƙudan kuɗi akan mene? Akan decoration na gida, abin da bai zama lazimi ba, bai zama buƙata yau da gobe, sai ga mutum na ta kashe kuɗi malam. Wai garin da a kwanta sai a ce sai an je Italiya ko sai an je Turkiya ko an je Dubai an so. Duk gadajen da ke Zariya nan ba sai so ba abin da za kwanta, ka je kwanta ka tashi kai sallah. To dan Allah, da wanda aka saya a nan Zaria da wanda aka so a Italiya, Italian bed ake cewa ko, da wanda aka so a Turkiya, wanne ne ya fi lada? Wanne ne ka kwanta baccin zai fi daɗi, wannan kuma wannan ba zai daɗi ba? Gara ma na gidan ko? Ina fatan fahimta. Domin shi wancan idan ka yi kullum so kake mene? A san kayi. Kula da kyau, duk wanda je so wannan mai tsadar ya je sa ɗaki, to so take da tayi baki, wallahi tallahi gadan ne in an kasa samu mai haɗa shi, maga irin shi, a ai wallahi wacce ta more, a kaza kaza. Kullum so take a zo a gani cewa ita Italiya ta yi. Na yana expire aikin banza. Au, to ai ka kamata ya shi shine ba zai expire ba. Expire kawai sai dai na yi sai bankare. Ai ko sun kyauta, wallahi sun kyauta kuwa. Eh, gare suke mai bankarewa wallahi. Aba saboda iya yin tsiya kawai malam. Dan maraya, dan maraya mai waƙa yayi wata waƙa ta hikima, ko za ku tuna waƙar? Yace duk abin da ka samu a duniya, na kasa haddace baitin gaba ɗaya. Yace da in gida gare ka guda 10, guda ɗaya kaka kwana. Ina fatan fahimta. In ka tara shi, wanda zai maka amfani guda nawa ne? Guda ɗayan nan shi za kwanta. Kuma ce a ɗaki ɗaya kaka kwana, gado guda ɗaya, wuri guda ɗaya kaka kwana. Yace in agogo 10 ka tara, ɗaya dai za ka sa. Yace inda za ka sa guda ka sai a ce ga mahaukaci na. Ina fatan fahimta. Shine babin za mu kanta wannan yau ko kuma mako na gaba, alwar'u wa zuhud. To shine abin da wannan ke cewa. Dan haka jama'a, ba a ce kada mutum ya gida mai kyau ba, amma kada ya zama wato material center, shi dai jin daɗin rayuwa a gaban shi. Mota ko mun tsada zai siya, yana fada motar shi lafiya, daga nan ta kai shi har Lagos bata tsaya ba, kuma duk inda je zai cikin alfarma. Sai a ce mai ga wata ta fito 2017, sai ma zai oda, wai saboda ba shine aka fara gani akai. Kun sa akwai irin wayannan? Duk wani abu da aka yi sabo su su fara saboda a ce zo aka fara gani akai. Waccan kuma ba sai je tafka asara, ya sai ta miliyan 80, sai je a bashi miliyan 15, sai ya cika ya so ta miliyan 150, ya zo yana yawo da ita ko wancan aje. Wannan dira ga cin rashin sani rayuwar nan, wallahi tallahi baka san rayuwa ba ne. Za ka zo ka mutu duk zama wasu da amfani a gare ka. Ina ma da wannan arzikin da Allah ya baka ka nemi abin da Allah ce wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah, da ka nemi lahira da shi. Kuma zaka zo kai wannan tunanin, akwai radda zaka zo lahira zaka yi wannan tunanin cewa kai, Ina ma da kaza da kaza da gidan lahira ne ba. Bari tambaye ku dan Allah, mutumin da ya tara mota mota har ta kai guda 10 a gidan shi, ko ta kai guda takwas ko guda biyar, ga su nan shar a gidansa, in ya zo ma sai tunanin wace zai hau. Me amfanin wannan a rayuwar shi? Tsakanin da Allah, zai ɗauki ƙwara ɗaya ko guda biyu ya ɗiba, talakawan da ke hagu da dama da shi ya sayar ya ba su wannan kuɗin. Wanne zai fi mai amfani? Ya ɗauka ya ba talakawa su amfani da wannan, ko ta aje motar nan? Eh, ladan nawa ake ba shi dan ya aje mota iri kaza? Ba lada. Amma idan ya ɗauki wannan kuɗin, mota ta kai naira miliyan 30, ko da miliyan 1 ɗaya za ka raba, sai mutum 30 sun amfani da wannan fa. To mutum 30 nan za ka raba miliyan 1 ɗaya fa, wannan da mata biyu, wannan da mace ɗaya, wani ma uku, wani huɗu, wani ma bai da shi, yana da yana so aurar da su ya kasa. Da wannan abin zai hidima fa. Mutum na su ƙara da wannan abin. Ka san farin cikin da ka sa zukatan musulmi sakamakon wannan abu? Amma shaidan ba zai bari ba. Yana nan yana da guda takwas a gida, sai ga hoton wata, sai ce ka ai wannan ko ta ina ne zai faru? Eh, to nawa ne? Miliyan 35. To ku tura kan fiyu, sai a kawo mashi, ta zama ta tara. Ina fatan fahimta. Goma shikenan, ya ga wata ta zama ta 10 shikenan. Saba wato malam, Allah dai shi kyauta malam. To shine kun ji abin da Khabbab yake cewa, innal muslima, lalle musulmi, la yu'jaru fi kulli shay'in, ana bashi lada akan duk wani abu da yake yunfiqu, wanda yake ciyarwa, spending. Na shaga muku al-infaq yana nufin spending, abin da aka ɗauka ka ba wani, ba sai abinci ba. Makaranta ka gina, masallaci ka gina, gidan talabijin na addini ka buɗe, abubuwa dai na alkhairi na addini. Illa fi shay'in yaj'aluhu fi hadha turab, sai abin da yasa a ƙasa. Rawahu tafaqun alaihi, Bukhari sun fitar da wannan hadisi din. Wa hadha lafzu riwayat Bukhari, wannan lafazin riwayat Bukhari ne. Jama'a, fahimci wannan abun ko? Allah samu dace. Wannan babu daidai mana bayani kan hana burin mutuwa. Babi na gama ce babul wara'i wa tarki shubhat. Babun dai mana bayanin wara'u, wara shine tsantseni a wannan rayuwa din. Babul wara, babi na tsantseni a wannan rayuwa. Wa tarki shubahati, da barin abubuwan da suke na shubaha, abin da ba a gane halarcin su ko haramcin su ba. An fahimci wani abun ko? Abinda ba a da tabbas akan halas ko haram. To kun ga da kalmar alwara'u da az-zuhud suna magana ɗaukan ma'ana ɗaya. Bahaushe kan ce gudun duniya shine zuhudu, wara kuma tsantseni ta katsun a cikin wannan duniya din. Ibn Qayyim cewa in an ce wara'u shine barin duk abin da ya cutar da kai a lahira, zuhudu kuma shine barin dukkan abin da maka amfani ba a nan duniya ko a lahira. Malam ce qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wa tasabunahu hayyinan wa huwa indallahi azim. Kuna tsammanin shi wannan lamari hayyinan, kuna tsammanin shi abu ne mai sauƙi, wa huwa indallahi azim, alhalin abun a wajen Allah babba ne. Shine wani abu kenan. Tasabunahu hayyinan, kuna tsammanin shi abu ne mai sauƙi, hayyin mai sauƙi, wa huwa indallahi azim, alhalin a wajen Allah mai girma ne abun. Shine mai kenan? Sata, ƙazafi. Yawa, ƙazafi da aka wana na Aisha. Kun tuna wannan ayatar suratul Nur ne. Nana Aisha, kun mun sha yin bayanin kan ƙazafin da aka na Aisha ko watan sun tafiya, ta je biyan buƙata bayan gida, ta dawo ta an tafi dai wani sahabi ya ganta a daji, ya ba ta dokin shi, raƙumin shi ta hau, ya kawo ta gida. Su munafakai suka ce ai da ganin akwai abin da ya faru. Munafakai su wasu abu nan fa, amma suka fara kulla wannan magana. Magana ce zafi dai. Manzon Allah ran shi ya ɓaci, sauran sahabbai, har abin sai da zama ya mai zama yaƙi tsakanin sahabbai. Kun fahimta? Aisha ta shiga jarba a ranar nan. Sai da kai tana ganin sai da ta yanke cewa ba ta da kowa sai Allah. To babanta ta ce magana, bai iya magana ba. Mamanta ta ƙi ta sa baki. Manzon Allah kuma shi ake shi ma bai ce kowai ba, cewa kawai in kin san ki laifi ki tuba, in baki ba kuma Allah zai fitar da ke. To kaga mace ba ta taɓa yarda da wannan karatun ba. Ita tsammanin ta kawai shi zai fito ya faɗa ne kawai. Ina to shi kuma annabi ne bai magana sai abin da Allah ya ce.
In mu ne sai ka tashi ga idan baka faɗa akan matsalar iyalanka. Amma manzo Allah dole jira bi Allah zai faɗa. To shine ana nan ana nan radda manzo Allah ya je mata wannan magana din. Tace shikenan. Baba, ba za ka ba manzo Allah amsa ba? Manzo Allah magana magana, me zan ce ga manzo Allah da ake wahayi bai ce komai ba. Ke ma mama Umar ma ki bashi amsa. Ta ce ni ma ba babanki ma bai yi magana ba, ni me zan ce? Ta ce yanzu na rasa kowa kenan. Wala miji, wala abun, wala ummu. Ta ce to na fahimci matsayira a wajen ku. Idan har na ce muku ƙarya ne ban yi fasikanci ba, tunanin ya riga zauna a zukatanku, ba za ku gaskata ni ba. Idan kuma da zan ce eh na yi, zukatan ku sun karkata, za su iya gaskatawa. Ta ce to amma Allah na nan. Fa sabarun jamil. Ta ce misali na misalin Annabi Yaquba da 'ya'yan shi. Ta ce na manta da sunan ma saboda rudan. Ta ce Abu Yusuf, ta manta sunan Annabi Yaqub ma a lokacin. Ta ce sai kawai baban Yusuf na tuna. Ta ce shi ma da aka zo aka ce ɗan shi ya ɓace, kyarkeci ya ce. Ta ce fa sabarun jamil, wallahu musta'an wa tasafun. Ta ce kawai abin zan iya kenan. Shine sai ta ci gaba da kukanta. Ana nan wata mata ta zo, ƙawarta, ta shigo gida ta fara kuka ita ma sharaf sharaf, tana ta yaran shi kuka da jeje. Ana nan dai manzon Allah na zaune a gida, ga Abubakar ga kuma Ummu Ruman a wajen. Sai ta ga yayin manzon Allah ne shi ya canza. To dama in ana wahayi ta san in ana wahayi, saboda ita a bargonta ma Allah ya manzon ana manzon Allah wahayi, malaika na zuwa. Amma ita duk da haka tana ɗauka wani hayi akan wani abu ne, bata tsammanin matsayinta ya kai Allah ya saukar da ayoyi akan ta. Da aka kwaramye wahayi ya tabbata, malaka zo da wahayi, sai ta ga manzon Allah ya fara dariya yana murmushi. Duk da haka ta bata ɗauka kanta za a yi magana ba. Sai ta ji ya ce mashi ya Aisha abshiri, Aisha, alherin Allah kai gare ki, ki farin ciki, ki murna, ki dariya. Tana jira ta ji menene, sai jira ayoyi: innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al ithmi wal ladhi tawalla kibrahu lahu adhabun adhim laula iz sami'tumuhu dhanna al mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khairan wa qalu hadha buhtanun adhim laula ja'u alayhi bi arba'ati shuhada fa idh lam ya'tu bi shuhada fa ulaika 'inda Allahi humul kadhibun. Laula haka Allah ya ci gaba da saukar da ayoyi akan Aisha, yana sauka sai da aya wajen 19 da sauka kan Nana Aisha. Ya to Aisha, Allah ya wanke ki da kanshi. To kuma gara da manzon Allah ba shi wanke ta din ba. Yanzu gashi nan in zaka sauka dole sai ka kanta labarin Nana Aisha, sai dan dan Shi'a ne kai. Ina fatan fahimci wannan abu. Haka shi ne fa sai maman ta ce to ke Aisha, tunda Allah saukar da aya yanzu ba wanke an wanke ki, ai sai ki maza ki taki tafi wajen mai gidanki ki godiya gare shi. Ta ce a'a, yau kan duk duniya ban zan godewa, wala mama wala baba wala manzan Allah din. Allah da ya fidda ni shi kaɗai zan godiya a gare shi. Ina fatan fahimta. Sai manzan Allah ya dariya. To wannan shine abin da ya faru. To abin da yake cewa shine Allah fa cikin sura cewa iz talaqawnahu bi alsinatikum, lokacin da kuke musanyen maganar da harsunanku, sai kawai mutum fa sai ya zo ya ce oh wai na ji an ce wai Aisha kaza kaza, Allah kiyaye, Allah kiyaye. Haka gulma suka sai suna musanyen maganar. Amma cikin sahaba akwai wanda ba su da magana ba fa, kamar su Abu Ayyub da iyalansa. Shi na ce to kuna musanyen magana, kuna ansa ga wata sabunahu hayyinan, kuna tsammanin aiwa iyalan manzon Allah ƙarfi abu ne mai sauƙi, wa huwa inda Allah azim, alhalin al'amarin a wajen Allah mai girma ne. Allah ya ce walau la fadla alaikum wa rahmatuhu, ba dan falal Allah da rahama da rahamarsa ba, lamassakum fima afattum fi azabun azim, wallahi da wata azaba mai girma ta darkake ku gaba ɗaya. Amma akwai wani abu da Allah ya ajiye a gefe ne kawai, shine wata hasabuna. Da haka cin mutuncin musulmi da yaɗa magana akan musulmi mumini akan abin da baka da tabbas, ku daina ɗaukar shi abu mai sauƙi. Kawai da ka kaji a rediyo sai ka ji ya maɗaiɗi kawai shikenan.
Ɗazu na je wani waje kawai sai wata mata na ba labari. Oh, kun ji a Jos rana guda takwas, guda biyar suka fito. Wai rana guda biyar ta fito a Jos. Rana ɗaya ɗaya jiya, wai da rana ta fitowa sai ta kasu gida biyar. Nan da nan wata kuma sai tana nema ta kuka. Oh, zamani ya kusa. Kai, Allah ka tsare mu. Ce dirka shi. Ah, nan da nan sai ga comment, na ce kai, oyo Allah. Su dai mutane haka suke rayuwarsu. A faɗa abin da yake ma zahirin ƙarya ce, amma kuma ga mutane suna ta da shi a baki. To haka in ƙarya aka wani mutum ko wani cin zarafi ko mutunci, sai ka ji an kama yaɗawa. Oh, muka ji an ce malam wani wai kaza da kaza. Shi kai dan Allah. Ka Allah tsare mu. Abin har da malamai. Sai ka ji abin an fara yaɗawa. A wance ce kaza kaza. Wance ɗin eh wanda muke ga kullun ta da hijabi din a. To kaga ashe Annabi Musa, annabi a baki ne, Fir'auna a zuci. Istalaqawnahu bi alsinatikum, kuna an san magana a baka kawai ku ci gaba da yaɗa ta. Wa tasabuna hayyan, kuna tsammanin ba komai. Wa huwa inda Allah, alhalin abu ne mai girma a wajen Allah. Da haka ku kiyaye, ba kowace magana ake ɗauka a kai ba da yau da ita ba. Kun tuna wahal da mutane da aka a ƙasar nan a lokacin corona? Har malamai sai sun ɗauki wannan zunuban? Har da malamai? Eh, annabi ya ce in aka ci tafarnuwa kar ka zo masallaci, da haka duk arfa masallatai. Kawai saboda laqawna bi alsinatikum, an faɗa kawai ba ku auna da ƙwaƙwalwarku da tunaninku da iliminku ba, kawai kun gaskata magana shikenan. Kuka hana mutane sallar juma'a da sallar jami'i. Khalawat, aka hana mutane fita kasuwa. Mutum da suka musu sakamakon corona. Mai gida ne kullum sai ya fita ya sabo fa, wani gari in ya waye baya da abin da za a ci a garin fa, a gidan shi fa, sai ya fita ne yanzu yana dan mashi dan shi ko kenan dan shi fur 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 ya burga nan, ko kuma yana dan wasu abubuwa ya je dan samu ya kawo a ci. Kun ce zauna a gida ba ku bashi abinci ba. Wani irin zalunci ne wannan? Su sauran ƙasashen da aka ce an rufe din, me yake faruwa? Har ƙofar gida ake zo a jibge mutane abinci, a zo a jibge abinci. Already dama da mutane suna da abincin ma a gidajensu, amma ana kawo musu. Amma muna haka aka azabtar da mutane. Malamai kuma suka ɗaura gindi da muguwar fatawa, da muguwar fatawa irin tasu. Saboda mene? Kawai an faɗa sun je sun hau kawai shi ke magana. Ina tuna wani abu da ya faru haka, wata wani malami ayi lokacin Ebola, wai an yi sallah asuba ne fa, kawai sai wani lawai aka kafa ta mala ce, eh, to an ce Ebola nan fa ta zo Sabon Gari, tana nan gindin wajen gidan iya. A'a, wai malam sai ya ce a kunna mai loudspeaker, ko jama'a assalamu alaikum warahmatullahi jama'a, wannan basifa dai ta tangaru, gashi an ce ta zo gidan iya. Ai subhanallah. Wai ta zo gidan iya, don haka maganinta an ce a zuba gishiri a bakin ƙofa. Ban ji ba. Eh mana. Ko me ya Allah kyauta mana. Wai aje ai wanka da gishiri a kuma sha, sannan a barbada a ƙofar gida a daren nan, duk gishirin angoni sai da ya ƙare. Allah kyauta. Wato ina tuna wani abu, wata mata ƙanina muna gida ɗaya da shi. Wani ya ga can an kai maka, sai ya fito su kuskushi ma zai na ce kai ma wankan zaka yi da ruwan gishiri. Wai ma nan fa dariya kake ta yi fa, mutuwa ake. Nace a ni ba zan mutu ba, amma ƙarya ce wannan. Amma tun da kai kan zaka yi masa a dawo lafiya. Haba jama'a. Ƴan uwana musulmi, ku tsaya ku ji. Wannan abin da Allah halitta mana ko muna misusing din shi da yawa, ba mu amfani da hankali da Allah ya ba mu. Kuma Allah ya kwaɗaitar da mu da amfani da hankali. Afala ta'qiluna guda nawa ce a Qur'ani? Afala ta'qiluna, ba ku hankalta, ba ku measure din abu, ba ku aunawa. Qul siru fil ardi fanzuru, ku je ku duba ƙasa gari, ku auna kaza da kaza. Hankalinka ka auna shi, ka rinka amfani da hankalinka. 10% na hankali Allah ban ba mu amfani da shi. Kawai yadda muka ji magana kawai haka muke yi, yadda muka abu kawai shi kenan haka ake yi. Ba ka amfani da hankalinka. Su kuma su da mu da hankalin suke amfani, sai zauna sai su design.
Sai su zo sai su jeho mana, sai mu ta hauka. Yes, yanzu ku duba wani abin da ake fama da shi. Wannan rikicin, ana magana Philistine, ana kashe mata da yara, rusa gidaje da kaza da kaza. Sai suka ga duniya ta yi ca a kai, sai suka zauna suke mutane wani wayau cewa za a yi sulhu, wane ne wane ne aka ba. Ni dama na san ƙarya ne, ba haka ba, gaskiya sun za a yi ba, amma na san ba da ba, sai aka yaudara wannan abu. To yanzu ana cikin magana sun je sun yi fashin ƙasa, sun je ƙasar Venezuela, sun je sun sace shugaban ƙasan, suna satan mai da suka ga dama, suna kaza, an yi ca akan matsala a duniya. Wai suka fito da wani abu shi wai akwai wani file na Jeffrey Epstein, wani kafin shi Jeffrey Epstein, wani ɗan Freemasons ne, ɗan ƙungiyar asiri ta duniya. Wai ya fito da wani file, akwai sunan suwa ne, har Sarki Sanusi, Allah ya kanshi, an ce wai shi ma ya fito, sarkin Kano. Shi kenan duniya an koma Jeffrey file, a file lamba ta kaza, an ce kaza. Saboda rashin hankalin mutane sun dogara, sun koma kan wannan abin, wai file ɗin Jeffrey. Allah ya tsira Jeffrey da file ɗin shi. Ga matsalolinmu na duniya, kuna nema ku zama mutane abu ko ma kun zama annoba a duniya. To haka mutane suke, ba sa using, ba sa amfani da hankalin da Allah ya ba su. Shi yasa aka kawo mana abubuwan shagaltar da hankali ga su da yawa, duk sun cika mana gidaje: talabijin, game, waya, menene, entertainment. Ko gidan TV zaka buɗe na Qur'ani, sai a ce sai ka ba da portion, sai ka ba da yanki na entertainment. Me amfanin entertainment? Dole, amma ba za a ce dole kuma ka kawo abu da developing din spiritual, zai gina abu na ke spiritual, abu na ruhi, ba za a ce dole sai an sa ba. Amma abin zai rusa ruhi din kuma su dole ne a ka'idar na NBC ake cewa, ko masu kula da gidajen rediyo da abin nan. Yanzu ki auna ke zaki buɗe gidan rediyo na FM, da kin ga sa qira'a da wa'azin malami, sai a ce to ai sai an dan sa wani abu dan na entertainment. Me kika ba lokaci? Saboda mene? Duk a lalatar da hankalin mutane, a lalatar da tunani. Sai ka samu yaran mu ga sanan, tunanin da aka dora musu akai shine mene? Bari mazan gama digiri in samu kuɗi, in samu aikata, zan ci kuɗi, in saci kuɗi. Ba wai tunanin ya je rayuwa. Ina fatan fahimta. Wance kuma ita mai take tunani shine kawai ya za ta samu wani mai kuɗi ta wuf da shi. Duk dai an lalata tunanin mutane malam. Duniya materialism kawai shikenan. Allah da shi kyauta. Amma dai abin da suke muku shine, jama'a, ku ringa amfani da hankalinku. Duk sanda abin yake natsu, ku daina saurin yanke hukunci akan abu. Yana ga cin kuskure da ake fa duk abin da suka yanke hukunci, da ka ji magana ka ɗauka ka ci gaba da yaɗawa. Ku ringa amfani da hankali, ku zuba da natsuwa sosai a cikin rayuwarku. Duk abin da kake sauri akan shi, ka natsu tukuna. Zan ba ku misali. Kwanan nan aka kama Malam Sani Khalifa a nan, wani malami ne a nan Zaria, wani tijin malami. Wasu ka ce to malam, ya kamata a fito a magana, wannan zalunci ne. Na ce ni ma ban ji daɗi da aka kama shi ba, amma ban san me yi ba. A to ai malam, wannan ko me a na ya zaka ce ko me yi? Dan kana malami ya ko abin da aka yi ba za a yafe maka ba. Eh, wasu abin da yi ba. Aka ce to wai za a taro na malamai a Zaria, za a fidda. Na ce wallahi ba zan je ba, don ban san me za a yi ba. Aka matsa, aka matsa, ce ba zan yi. To sai gashi shi shugaban ɗariƙar Tijjani da ya je shi kan cewa to a dawo a ci gaba da addu'a kawai. To waɗanda malaman suka fito suka yi magana cewa kaza da kaza, me ko magana su kenan kuma? To kaga abin da ake bar shine a saurara, ka tsaya ka tukuna, ka natsu kafin kai magana, ka natsu kafin kai hukunci, ka natsu kafin ka nakalta ka gabata a gaba. Allah ka sa mu dace. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم.